Suka ce wallahi sun yi kuskure. Wanda na gaya muku a karatun baya cewa idan wannan yana nuna wani abu, yana nuna mana haɗarin lokacin da aka ɗauko zance ana yaɗawa a gari, mutum bai yi bincike ya tabbatar da gaskiyar zance ba, ya shiga cikin masu yaɗa zancen, akwai haɗari gaskiya, akwai haɗari. Kada mutum ya zo ya shiga cikin maganar da bai san hawa ba, bai san sauka ba. Ka zo ka ta ɗiban zance ana yaɗawa tare da kai, a zo a ce an ji wani ma yana faɗa, daga baya zancen ya bayyana cewa ƙarya ne. Musamman a irin wannan lokaci da mutane suka ƙware wajen yaɗa ƙarya. Da haka jama'a mu yi taka tsantsan, amfanin karatu mu rinƙa aiki da shi. Yawwa, kada a yaɗa zance ba a tabbatar da masdar, source ɗin zancen ba. In ka ji ma suna faɗa, ka ce to Allah ya sauwaƙe, shikenan. In ko babban mutum ne mai daraja a idan ka, ka ji ana sukan shi, ka ce ka subhanaka hadha buhtanun azim. Ai dan uwa ne, ka ce kai ban yadda ba. To amma yanzu matsalar shine abin da yake damun malam, wanda kake ganin naka ne na kusa da kai, lamba wan ɗinka ne, wanda kana ganin wane wane zai iya bani kariya ko ina nan ko bana nan. Idan ka ci rashin sa'a, wallahi za a zo ana zancen ka a guri, shi zai iza wutar ma ya ci mutuncinka. Wannan masifar cin amanar da ake fama da ita kenan, wanda ba ka tsammani zai taimaka wajen ɓata dentin image ɗinka, lalata mutuncinka da darajarka. Wallahi in ba sa'a kai ba, in labari ya zo ma sai ka ji an ce ai da wani ma ake zagin ka, ai wani ma a gabansa ma aka ce kaza kaza a kanka. To shine yau matsalar mu shine suwaye ƴan uwanmu na gaskiya, waye ka annahu waliyun hamim naka, waye ne ake abokantaka na gaskiya da aminantaka na gaskiya, wanda ko da ba kan idan ka ban aka faɗi wani abu amma wani akan ka zai ce sam wallahi zan kare wani, ban yadda wani zai kaza ba. Waye kake da garantin zai maka wannan? Wannan shine abin da yake damun mu yau. Haba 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 a gabanka, idan ka juya a ɗauki diga ana saranka. Wannan typical wato sifa ce ta munafukai, wanda ya kamata yan uwa mu yi ƙoƙari mu gyara. Amfanin karatu aiki da shi. Muna karanta wani abubuwa ne don mu gyara halin mu fa, mu gyara ɗabi'un mu.